Ɗan uwa masoyan annabin rahama, annabin daraja, annabin ni'ima, annabin ɗaukaka, annabin haske, ɗan fadar la ilaha illallah, bin Abdullahi Rasulillahi alaihi salatu wassalam. Allah ya saka da alheri. Kullum Allah ina cewa wala in shakartum la azidannakum. Idan dai muku kyauta kuka gode sai in ƙara muku. Mu Allah bai mana kyauta ba, bai mana albarka ba, sai dai ma mai kyauta ɗan masu kyauta, mai albarka ɗan masu albarka, mai daraja ɗan masu daraja, maɗaukaki ɗan maɗaukaka, mai ni'ima ɗan masu ni'ima, mai asali ɗan masu asali, kuma mai arziki ɗan masu arziki. Bin Abdullahi Rasulallah, wanda duk duniya ta ci arzikin manzan Allah. To kamar inda aka sani dama satin da ya gabata an fara tarihi na auren Annabi Muhammad da sai da Khadija, muka tsaya a gaban wannan Bayahudan ko? To nan za mu ɗora. Bayan sun rabu da wannan Hebron, babban malami na Ahlul kitabi, Annabi alaihi salatu wassalam yana cikin ayari, aka tafi, ana tafiya, ana tafiya, sai Amr bin Hisham, shi ne Abaja, sai ce mutanen Makka na birni da na ƙauye, na nesa da kusa, wanda aka tafiya da su, kowa ya tsaya a gida. An yi ƙuri'a, wa ta nuna shugaba ne? Aka ce ɗan wajen Abdullahi jikan Hashimawa. Wa ya ƙi? Aka ce kai ne Amr bin Hisham. Ƙuri'a ta biyu ta nuna ɗan wajen Abdullahi jikan Hashimawa. Wa ya ƙi? Aka ce kai ne. An gane? An gane ko? Wa ya ƙi? Aka ce kai ne. Sai ce to yanzu ya yarda Annabi Muhammad ya zama shi ne jagoran tafiya. Kuma dama an ce wa makaru wallahu khairul makiri. Allah ya ce kuna kulla makirci, Allah ya ce ni ma makiri ne. To shi ba ya kuwa makirci ba. Shi Allah ai sai ya ce wallahu khairun, yace ni na fi kowa iya makirci. In kana kukkulla shi, in ya kwance kulla ma zai kwance ma, kaga ya fi ka kenan. Saboda haka suna kulla annabi makirci a tafiya. Abaja da ya yarda duk wani ayari ya da bayan manzon Allah ya tafiya. Aka da bayan annabi, aka tafi, ana tafiya, ana tafiya, sai aka tada hanya ta rabu gida biyu, wannan ta saman dutse, wannan ta ƙasan dutse. To da aka tashi sai aka ce abu ta ƙasa, an gangara ta ƙasa, sai aka tarar da bakin dutsen da za a shiga a gangara an gindaya ƙaya dama, an gindaya hagu, kaga ba dama a shige. Mai sartu yaron Khadija yace wani ƙwaro ne ya tsara hanyar nan ba a bi. A bada sai ce duk ƙarya kuke yi, sanda za a ba shugabanci ba ku ce kai ya karɓa ba, sai an wahal da mu an kewaya ta baya. I cire wa'annan ƙayoyi, ice ta nan za a bi. Izar takobi da yaransa aka yi ta saran jikin dutse, yace ko abu ta nan ko kowa a yaƙin da za a yi. Annabi ce a'a, ta nan ake so a shiga. Aka ce eh. Annabi sai ya sauko da kan raƙuminsa ya jefa akalan baya, ya ce ku zo mu tafi. Dama shi ne a gaba, shi annabi ya shige yana tafiya. A Badar sai tsaya bakin kogon haka, sake cewa ku shiga, kai ma shiga. Ai makiri ne ai shi. Sai da aka gama shiga an je rabi, sai shiga tsakiya. An bala'in daga can yito baya, in ya ji daga nan ne gaba, kuma ya sa annabi a gaba. Ana tafiya, ana tafiya, ashe abun ma da ya kashe hanyar maciji ne. Yana rami sai ya ji ƙarar takalmin saraf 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 saraf. Shi macijin sai ya fito daga ciki. Annabi ya zo dab da gun, sai ya ga saɓa ƙatuwa ta yi kwana cikin wani kogo. Ashe tsohon maciji ne. Da ya ji ƙarar takalmi da idda ka tsalle ya fito, sai ya ɗafe jikin annabi. Inda Abaja ya tsara haka ta faru, na gaba i gaba, na baya baya, raƙuma suka faɗi, aka tattaka mutane, kowa da yawa halhashi ma. To ba ya kulla ba.
Macijin ya nannaɗe annabi, ya nannaɗe shi izo nan ɗin ƙirjin annabi kawai sai kwanta. Kowa ya fita, annabi ina cikin ramu. A'a, can sai Abajar ce ba gashi mun huta ba, mun zo da shi yau za mu koma babu shi, duk ma mun huta da wannan abin da za a yi. Can sai ga annabi a fuskar kowa ya to haka da dabaibayin maciji yana saukowa, nan ga ayari can ga ayari. Izo isa ko sai annabi ya rinka kan macijin haka, sai ya rinka warwarewa. Ihim a gaban annabi haka. In annabi haka da hannun sai maciji ta tsalle nan, in yana sai nan, sai ya ce me labarin ka? Shi annabi Muhammad ke yake tambayar macijin me labarin ka? Duk ya gama gaya annabi sai ya ƙara a nan sai ya mutu macijin. Sai annabi ɗauko itace ya yi rami, ya rami irin gumin macijin ya zuba shi a ciki, ya tura ƙasa idan daɓe shi, ya ce kuma tafi. Ya sa Abajal, sai Abajal ce kaga gashi an zo da kai za a koma da kai. Ai da ya ce an zo da annabi za a koma ba annabi. Da aka yi gaba Abajal sai na baka baya, i ɗauki tsinin mashi izo ya samu daidai inda annabi bin da macijin nan iso ko shi, sai gan shi a mace, i datsa shi gida bakwai, i watsar da shi. Sai koma can ita na annabi, sai ce jama'a ku tsaya. Yahuda na Banu Quraiza, Banu Nadiri, Banu Qainiqa'a da ƴan Najarana da ƴan Haibara suna cewa a jazilar Larabawa za a aiko wani balarabe a cikinmu, amma dai can can ne ba su ce wani ba. Utubatu kai ne, Umar ya ce ne, Walidi ne, ni ne, a shi ɗan gidan Hashimawan ne, ya ce duk can ne. Amma mun ga shi yanzu ya mana abu kamar gwaninta gwaninta, kamar rufa'ida rufa'ida, kamar sihiri sihiri. Ba mu san da abu ya zo ya dafe shi, amma mun hango ma ƙarshe kamar magana suke da macijin. Ya ta wajen Abdullahi ce na'am, wannan macijin ya aka yi? Yace a ba wani abu ai. Sai ce to yanzu nan an ce za a aiko annabi, mun ga macijin na ya mutu a gabanmu, za ka iya raya shi? Ce ba na kashewa ba na rayawa. Mai kashewa da rayawa ubangijin Ka'aba ne, a kun sani. Ka san Abaja ne. Sai ce to shi ubangijin Ka'aban zai iya raya macijin ta hanyar ka? Annabi ce zai iya. Sai ce to ku zo mu je, in macijin na ya rayu duk sadda aiko ka za mu bi ka. Aka dawo sai aka tadda can kan maciji gunduwa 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 jela. Sai annabi ce kai waye daddatsa? Abaja ce kanka tambaya kawai ya rai dan aiko ka mu bi ka. Annabi ya ɗauko kan maciji ya ɗora ana gunduwa haƙi zuwa jela, sai ya cire rawan sai ya rufe. Da ya rufe ya dafa kan macijin da idda kijela, macijin ya haɗe ya daka tsalle sai ya koma can ya kallato ayarin waɗannan mutane. Sai Abaja ce kama macijinka, kama shi, kama shi, sai ya tsallako mana. Annabi ce ai ba na ba ne, annabi ka san shi ma annabi ne shi. Da ya daka tsallako sai a tsakiyar ayarin annabi, wannan icen wannan ina bai bi kowa ba sai Abaja. Ya dan wajen Abdallah a taimaka mun, an zo da ni za a koma babu ni. San shi kuma annabi in kai mai shar alheri zai maka. An gane? Annabi ta mutu saurin idafa jelan macijin, fuskar ta dawo fuskar annabi. Ya yi ƙara annabi kuma mutuwa, annabi kuma tona binne shi. To bayan an ko annabi Muhammad a Madina sai abu ya faru. Sai na Umar bin Khattab ya tashi tsakiya masallaci ya yi dariya, ya yi dariya. Annabi ce kai kai Umar, ya haka ka cika bakinka, me ma daɗi ka cika baki da dariya? Ya ce wallahi Rasulullahi lokacin jahiliya na tuno. Ya ce me baka dariya? Ya Rasulullahi kowa yana da Allahnsa ba, kowa da ɗan Allahnsa. Na je mutanen Makka da suka damu, sai na ce da Allah ku ban Allah na inji a kuke ji a yau. Suka ce kai Umar, kowa nasa Allah yake aiki. Allah yake yi. Ce to dama ana yin Allah ce gashi ko mun yi namu. Kowa je kerar. Yace ya Rasulullah da na tashi yin Allah na ni, inji Umar bin Khattab. Yace sai na samu barzan kwaila, na samu cikui da dabino da ruwa, na kirba na kirba, na rinka yaga ina jiz'i jiz'insa, neman kai, neman ido da baki, neman wuya, neman kafaɗu da hannaye, neman ciki, neman baya, neman mazaune, neman kafa, ɗan gajere ya bushe ƙauƙau. In sa shi a gaba ina kallo na ina kallon sa. Allah ka shirye mu. Wayannan ne Allah fa daka shi da kansa ba. Yace can aka yi tafiya Rasulullah, sai na ɗauki Allah na sa abu, na saba shi aka faɗa. Kai ka taɓa ganin Allah abu mutum da kake?
Ice na tafi da shi, sai da muka je wani waje kowa ya ɗauko Allahnsa ya sa shi a gaba ana cin abinci. Ni na sa na a gaba, ni ko ban da abinci ya Rasulullah, sai na tuno Allah na ma duka abinci ne. Sai na karya hannun na ci. Dama dabino ne da cikui da mazar kwaila. Ice na kuma karya na ci. Sai ayar Umar ya mana nace Allah na nake ci, ko ya ce Allah sa mana. Yace to ya Rasulullah, wannan abun ya bani dariya. Sai Abubakar Siddiq ibn Abu Quhafa Yace ya Rasulullah, wallahi Umar ya tunatar da ni mun taba tafiya da kai.
Sai manzan Allah.
Abin da nake tambaya ya Rasulullah, mun fahimci cewar Aba Jahal ya sa ka shiga ta wannan wajen ne don maciji cutar da kai. Ya Rasulullah, macijin nan da inan naɗe ka ka sauko da shi da baibayi ka taɓa kansa ya warware a gabanka. Ya Rasulullah, me ya labarin macijin nan? Mun ga kun yi magana da yake gaskiya ne. Ya ce Abubakar, wannan macijin tun zamanin Annabi Isa ɗan Maryam yake. Isa ina wa'azi yana cewa ya ku mutane na Nasara, akwai wani annabi zai zo a bayana, ya ti min ba'di ismuhu Ahmad. Zai zo sunansa Ahmad, a bayana zai zo. In yi zo ku ba annabta ta ku kama annabtarsa, domin annabtarsa ta fi annabta ta. Yana da wani littafi ana ce ma Furqani. Ina da Injila, idan ya zo ku saki Injila ta ku kama littafinsa Furqani. Wannan Furqani ya fi littafi na Injila. Wannan maciji yana can sai i gangaro a guje gaban Annabi Isa ya fasa kai. Ya ce Annabi Isa, na ji ka ce wani annabi ya fi ka, ya ce gaskiya ne. Ka ce littafin sa ya fi naka, ya ce gaskiya ne. Allah ka yi mun addu'a kada Allah ya kashe ni sai na ga wannan annabin. Idan na gan shi ka roƙi Allah in mutu, shi nake so yi mun kabari wannan annabi, ni kuma ya sa na kabari na. Tunda har ka ce ya fi ka, annabtarsa ta fi taka, duk wannan girman da ake ba ka ce ya fi ka, kuma littafin sa ya faɗi ce gaskiya ne. Annabi sai ya kama wannan maciji, ya yi addu'a, ya addu'a, sai ya ce to tafi Allah ya tsare ka. Shekaran macijin kusan 557 yana cikin kogon yana jiran zuwan Annabi Muhammad.
La ilaha illallah.
Sai ga annabin kuma ya zo. Ice ina Abubakar? Ce to ga labarin wannan maciji, shine dalilin wannan maciji. To aka ci gaba da tafiya. Dab da za a shiga wajen sai a ba da ya tara mutane ce to kun ga dan wajen Abdullahi, Khadija ta ba shi kaya na mutum 40. Idan ya siyar to ya zama ɗan kasuwa kuma ya zama mai kuɗi, zai shiga sahun mu. Mu ruguza kasuwar mu lalata ta. Yanda idan ya mata kwantai, Khadija ba ta son yaro mara nasara. Idan kuma ya mata ragi sai ya biya. Mu karya kasuwar, ko ya kwantai ko ya rage. San shegu ne ko wa'annan mutane. Suka ce to Amr bin Hisham ya za a yi? Ce kawai dirhami biyar biyar. Suka ce 25 ne ba. Yace mu faɗi 20, ai dan mu ruguza kasuwancinsa, saboda ba na so yi farin ciki. Shi Abaja ce baya so Annabi Muhammad yi farin ciki. Ka ji wani miki, Allah ka raba mu da irin wannan mutane. Ba gashi ya tafi zuwa bakin ciki ba, shi kuma yanzu ba ya tafi ba, maganarsa ta ƙare. Suka ce to Walid ibn Mugira kayansa duk ya buna. Suka ce to karfa mu karya kayan ka sai ce a ai kasuwa ta rushe, kowa sai ta taba shi. Kenan aka ce to Annabi bai san kullu wannan makirci ba. Ya ku mutanen kasuwa, an samo kaya da sauƙi, kowa da sauƙi za a siyan masa. A'a, aka je kasuwa, nawa nawa? Dirhami 5, kuma kwana 3 za mu fito, in ji Abu Jahal. In an siyar a siyar, in ba siyar ba a kwanta a koma da shi gida. Dandanan kan kace mai aka siya kayan su. Wasu matasa da datta suka kama kayan Annabi aka sauke. Naka nawa nawa yake? Dirhami 25. Haka ƴan uwanka sun yi rage dirhami 5. Ya ce a'a, ni shugabata haka ta kaso mun.
Manzan Allah.
Idan an siya ta ce kasuwa ce, in ba a siya ba ma kasuwa ce, wata ran a siya. Sai ka ce ai ko ba za ka siya ba. An gane? Duk aka sai siya kayan su kwana ɗaya Annabi bai sayar da nasa ba. Kwana biyu sai zumɗe da ƙibce da yafi da taɓe-taɓe. Da an taɓa, da an kalli kayan Annabi kawai sai aka da fuska, sai a tuntse to ga kayan shi bai siyan ba. Ran da za a to an yi kwana 3 a bazar ce ba wanda za a bari a kasuwa, dole a fita da kasuwa a tafi gida. Wai da Annabi yake yi. Isa aka kama kayan Annabi, Annabi ce ai ba sai za a tafi da su ai. An ɗora kayan Annabi, an fito bakin gaba sai ga Laraba su biyu, kai da kaya ne?
Abajan ce babu. Annabi ce ah, ka manta, ai ni ban san ba, ni ai da nawa. Aka ce to a sauke na annabi, aka sauke. Naka nawa nawa ne? Yace ai dirhami 25. Suka ce a yau za mu siya 25 so 25, duk guda ɗaya. Kaga ba a ja da annabi. Shi sa ka tana ce in ka kulla man makirci akwai mai kwance masa, shi kuma in yi kulla maka baka. Kaga duk sun yi asara wallahi. Wa'annan larabawan su biyu, Jibrilu ne da Mika'ilu. Allah ya ce ku je ku sayo mana kayan nasa. Ka ji matsayin Annabi Muhammad. Shi sa kullum in kai mai shari, to fa shi akwai mai kwance masa. Kai ta kanka, Allah ya kwance shari. Aka zo aka baje kayan annabi, suka ɗebo dinariya ba tsaba ba azurfa a ciki tiris. Yana cewa sun yawa, ana cewa haɗa duka. A ba za a sake ce kaga yaro shegen shegen kansa. Allah, aka sai kayan annabi gaba ɗaya, ƙirga ma kawai sun ga tura kayan suke zuba ma kuɗi suke. Wallahi bai san adadin kan kuɗin ba shi kansa annabi. Suka ɗeba kayan, kaya ba komai. Sai Jibril ce kai, ice da sai Abajan, ku ba ku da kayan? Suka ce za ku siya? Ce za mu siya mana, ai kaya muke so mu a kasuwa yanzu, wannan dai mun siya shi, inda wani a kawo. Abajan ce za ku saurari? Ce Jibril ce za mu saurare ku. Ba su san Jibril ba ne. Ciniki da Jibril ka ga yaya? Kai kai, ku zo, ku zo mu je wa inda suka siya kayan nan, mu je mu same su, mu ce su mahaukata ne, barayi ne su, ana sayar da abu 25, mun manta mun sai musu dirhami 5. Suka je suka kwakwato wasu, sai kamo waɗannan Laraba, suka ce to gashi mun samu wanda ya ba su da yawa, nawa nawa naku? Suka ce dirhami 20. Suka ce a yanda aka sayar dan uwan dirhami 25 so 25. Sai Abajar ce to kaga kun mana adalci, kun kyauta. Anan ya san adalci. Sai aka ce to ku ƙirga, aka ƙirga, ku zuba kan na annaba na wannan a tattara, aka zuba kan na manzo Allah, sai na siya baki kuɗin na annabi ya bari tas. Sai Laraba suka ce mu ba wannan muke so ba, irin wannan. Abaja ce ba faɗan kasuwa ba ne. Suka ce a'a, mu ba kasuwa muke tambayar ka ba, kayan kasuwa muke buƙata. Bai ma taɓa zuwa kasuwa ba. Sai Jibril ce maka ga shi fa kasuwa da kake gani, sai kai shekara 40 kana zuwa, yaro i shekara 2 rikita kasuwa. Haka tsarin kasuwa yake. In baka san wannan baka zama ɗan kasuwa ba. Kuɗi ba kayan ku ba masu. Sai ga sun yi kwantai Annabi Muhammad, shi kuma ya sai da nasa. Aka zo za a taho, sai hararar juna ake. Da ba ja ya kalli su mai sarauta ya sha kunu haka, yana neman fitina, ya zara takobi na jan ta ƙasa, kuma ai mana abu mai faɗa da mutum. To faɗa ba ya ƙare ba, ka zo ka yi kwantar bakin kaya. Allah ka tsare mu. To shine ƙarshe za a dawo ta hanyar da za a biyo, an gane. Sai Abaja ce ta nan hanyar kwari za a bi. Sai aka ce kaffar ruwa ka ce ko me za a kawo ba za mu koma ta baya ba, ko ba wanda za a bari, ko ba wanda zai koma ta baya. Annabi ce duk haɗa nan. Aka tafi ana tafiya, ko sai ga ruwa ya kawo. Ruwan da ya kawo baya janyewa sai wata 2 kwana 40 sannan ya janye. Sai Utubatu ya ce to ka san fa ruwan nan in ya kawo sai dai mu ta zama a nan sai ai kwana 40. Sai annabi ce a ai ba kwana za mu ba, wanda ya ba mu iko muke tafiya kan ƙasar nan yau shi zai yarda mu tafi akan wannan ruwan. Sai Abu Jahl ce ai ba a yi. Sai annabi ce ai za a yi yanzu. Ya ce tafiya akan ruwa ce ƙwarai, ce to maganin da za a yi tafiya kan ruwa. To ai shi dai ya san ba a tafiya kan ruwa shi Abu Jahl. Shi kuma agun Annabi Muhammad ya san ƙarfin ikon Allah ne yake da iko da ƙasa, yake da iko da ruwa. Sai annabi sauko da kan raƙumin, sai ya ce kai mai saratu, zan ja raƙumina ta cikin ruwan, inda na taka raƙumin zai taka, in yadda ya taka zagun yana tsibibi, kai ma ka taka, duk inda ku ko mai saratu za kuma ku taka. A'a, aka fara tafiya, annabi yana sa ƙafarsa, mai sarti ce wallahi shi bai gane ba, shin akan ruwan yake tafiya, akan yashin yake tafiya, akan iska yake tafiya? Shi dai ya ga annabi ya ɗauke ƙafarsa sai ga ɗan tsibiri, amma ruwan bai ci ƙafar idon sawun annabi ba. Amma duk girman falwaya in ka nitsa ta nitsa a cikin ruwa. Ice muna tafiya sai da muka kusan zuwa tsakiya, annabi iga duk waɗannan ba su shigo ba, sai ce Abajal, Utubatu dan Rabi'a, ku biyo ta inda muka biyo za ku shige.
Automatic zai shiga sai ce yaka wanda zurfin ruwan. Sai ya ɗauko itace dogo ya zira icen ya shige kafaɗar sanar ta ce ka gani ko? Ku daina gwada ku to sai ce kaga muna da labarin wani mahaukacin tsoho ana ce ma Fir'auna, yaro ƙarami Musa ya lallaɓa dattijan nan hankali ya ja shi ta ruwa. Ya ji kwakwalwarsa da ta bashi. Ije sai da ya tsallake ya hallakar da tsohon nan shi da mutanensa. Shi ne mu ma yanzu muna dattawa kake so ka ja mu ta cikin ruwa, kai ka tsallake. Annabi ce a'a, wancan daban wannan daban. Ice to ka je mu ba za mu to ba. Wannan tafiyar ta kwanaki suka gwammace su maimaita ta. Amma su Umar bin Khattabi, si Abubakar Siddiqu, si Usman bin Affana, su Abu Talha, su Abdurrahman duk sun shigo ta wajen. Amma wa'ancan ba su zo ba, wa'ancan da ba su zo ba su duk suke zama kafirai yan wuta. Wannan da suka biyo bayan manzon Allah su Allah yake ce za su koma ɗan aljanna. Ana haihuwa sai ga rana ta kwalle irin wannan ta yi ukun wannan kamar ƙasa ƙasa aka yi da ita. Sai ga Jibrilu ya sunkuto wani irin girgije kamar lema kamar nan to kan annabi. Kankace mai sai annabi ga lublub saman kansa. Za ka ji mawaƙa suna cewa girgije manzon Allah inuwa. Kankace mai sai ga inuwa lublub a bayan annabi Muhammad. Annabi haka sai ga wani irin abu ƙato ya kewaye ya yi goma nan. Mutanen da suke ciki duk suka gudu sai annabi shi kaɗai. Sai annabi ce wannan shiga wannan inuwa zai shiga ta gaba, wanda ya fara shiga ta shi ne Abubakar Siddiq. Shi zama a duniya shi nabi musulunci. Shi ya fara tsalle ya faɗo wannan girgijiyar ga shi ga manzon Allah ya kawai ga gaske yi. Sai ga abu yana hayaki ga sa akan su kuma girgije ne. Sannan su Umar suka to, Umar bai je ba sai da mutum shida suka je. Wannan shidan sai da ya shekara 6 bai karɓa addinin musulunci. Allah ne ma ya karɓa. To shekara 6 ya mutum shida suka riga sai da ya shekara 6 Umar har ma da kwana 6 sannan zai karɓi la ilaha illallah. An gane? To ana tafiya ana tafiya lullubi yana zuwa girgije yana kaucewa sai ga wani zaki wani laifin aka ce asadu ƙato. Sai idan no a guje daga wani rafi idan tsalle fito. Da ya fito waɗannan duk da suke tare da manzon Allah raƙuman suka gudu, mutanen suka gudu, kowa sai ake cewa ɗan wajen Abdullahi kai ba ka faɗa rami. Ya to kan hanyar gwadaban yana gudu. Annabi yana tsaye bai motsa ba. Zakin ya to ya to, Abubakar sai ce ko za ka shiga daga nan baya? Ko ya gudu to? Ka san zaki. Sai annabi ce ai duk inda ma za a je tunda ya riga ya yi arba da kai to ya ganka ina za ka? Ba gujewa za ka yi ba. Kawai sai annabi suka ga ya matso hanyar da zakin yake. Umar sai ke cewa a kula fa, a kula fa. Allah zaki ne. Annabi kawai yana zuwa kusa da zakin sai zakin ya kwanta haka a bakin kan hanya. Annabi zai girma zakin sai zakin ya wuta irin kuka. Sai ka annabi irin rubutan na haka. Sai annabi kama nan ɗinsa. Sai ya riƙe shaka. Sai ya jawo shi. Zakin kuwa. Sai annabi ya taɓa kansa ya ce me labarinka? Ya ce wallahi ƙanshin annabtarka ne ya jawo ni. Shi ne na zo in ma mu baya. Kuma in isarwa da ƴan uwana irina na zo na ganka kuma na karɓi magana na kai musu. Isa kullum muke cewa kai mutum kar ka saki dabba ta gane annabi Muhammad. Kai mutum mai hankali mai ilimi a ce kai kwakwalwarka ba ta gano ma darajar manzon Allah ba. Annabi ya taɓa ce to na gode amma ka ba da ma ƴan uwana ka tarwatsa su dabobi ka tarwatsa za a yi. Sai ce ya Rasulullahi wa'ancan duk zan koro maka su. Kuma zan koro ma dabbobin da yayo kan raƙumi in yi haka sai ka gani abun annabi. In ya bi mutum a guje to saboda ganin annabi ga da suka yi sai ka dago annabi a guje ka zo bayan annabi ka tsaya kana tsuma. Duk sai da ya tattaro manzon Allah su sannan annabi to ka nan gurin ka tafi ka gangara ya tafi. Sai da Khadijatul Kubra wacce ta bai annabi wannan sana'a tana hasumiya sai ta hango kyallin hasken fiskar annabi Muhammad. Tana kan hasumiya sai ta ce kai da ba ku je sana'a ba ga matafiya na aje a taro su. Aka zo aka taro su annabi su 100.
Aka gangaro da su. Kaje tana da wani falo zai bi nan, sai ta ce a shigo da suna, aka shigo da su. Duk waɗannan ta ce ba ta so ta ga cinikin kowa, na annabi take so. Ta ce na mafi gaskiya mafi amana zan gani da izo in zube kuɗin fa. Ta ce a'a, wannan ai ya fi kuɗin, ya fi kayan da na baka. Ta ce dama ba an ce kai mai albarka ne, an ce kai mai daraja ne, kai mai arziki ne, kuma kai amintacce ne. Wannan wani irin ciniki ne? Ce haka ta ga dinariya daga ƙasa har sama. Ce ciniki ne aka yi, ubangijin Ka'aba isa albarka. Ta ce kai mai albarka ne. Ta ce to wannan ba za a ƙirga ba, abin da na baka wannan kuɗin sun yi goman abin da na baka. Goma sun ninka su goma. Ta ɗauko jaka ta zuba, ta ce wannan kai amminka Abu Ɗalib. Ta zuba wannan, ta ce wannan kuma naka ne. Mai sarata raka shi ce a'a, tafiya yankin wahala ce, ya zauna in huta, ni na je da wuri. Annabi zai tafi, ta ce a raƙon ba ce ai naka, ta ce ai ya zama naka raƙumi, ɗau raƙuminka ka tafi da shi. Annabi Muhammad ya ɗauki raƙumi ya tafi da shi. Yana zuwa sai mika Abu Ɗalib baban sai dai aljakarsa ika ce a kai kai ciniki da yawa, to ka je kaga an ta baka ladan ka ya isa ma kai aure. Sai ce an me ai naka ne wannan, ni ka gana na ka rabu da gaskiya. Dama shi annabi gaskiya ne. Yace to wannan wani irin ciniki ne? Yace wallahi an me ciniki aka yi kawai. Yace ai na sani kai mai arziki ne, duk wanda ya da kai sai ya zama mai arziki. Kajin da ya gaya masa. Saboda haka aka zo aka annabi sallallahu alaihi wasallama Abu Talib sai ya tara yan gida, ya ce to ya samu kuɗin gida, ya samu kuɗin aure, ya samu kuma jari. Shi annabi kenan a wannan cinikin guda ɗaya. Sai Abu Lahab ya ce to kai ita ta baka wannan fa amminsa ne, ita ta baka wannan ɗin ko kuma ya akai? Sai Abu Talib ce kai ku ban magana ku tashi, in ji Abu Talib. Wata magana zai faɗa mara kyau. To ai ya san wannan aka shaidarsa da amana da gaskiya. Ka faɗi kishiyar wa'annan ba kishiyar wa'annan. Yace a tashi a tafi. To Khadija sai ta ji duk duniya kaf ba wanda take so sai Annabi Muhammad. Ta kwana a tsaye, ta yi na a tsaye, ta rasa yadda za ta yi. Sai ta ɗau doki sai gun Warqatu bin Nawfal. Aminta ne. Sai ya Warqatu, wani abu ne idame ni, hankali na ya tashi kamar na mutu a zaune na kwana. Sai ce ke kika so, kina da kuɗi ki siye shi man. Ta ce ba a siye wannan abun, ba zai sayi ba. Yace ah to me ba a siyan sa? Ta ce so ne. Yace so? Ta ce eh. Za ki siye shi? Ta ce ba zai sayi ba, in ya ce baya so na sai dai in mutu. Yace to wane ne? Ta ce ka san dan wajen Abdullahi jikan Hashima? Yace na san shi. To shi nake so. Sai ce kin gaya mar? Ta ce a ce ki je ki gaya masa, ki tare ke da shi ki gaya masa. Ta ce ai da nauyi. Ce to tsaya da nauyi wata ta aure shi. To ai gaskiya ne ko in kin ce da nauyi wata aure shi ai magana ta kare. Can ana cuku amma aure kenan baki zo kin bayyana ba yaya. Kawai sai ta ce mai saratu, ice na'am. Allah a zo a kera rumfa. Aka kera rumfa, aka sa kujeru, ta tura kasuwar Banu Qainuqa aka siyo mata manya-manyan kyandira da manya-manyan rumfuna da kayan fawakiha, abubuwan marmari. Aka zo aka shirya walima a wajen. Sai ta ce to wannan walima na yi ta ne don cinikin ɗan wajen Abdullahi jikan Hashimawa, don cinikinsa ne wannan walima. Ta gayyato ƙawayenta mata da maza, aka zo aka cika. Mai sarauta, ka je gun Abu Ɗalib ka ce turo mun shi, ina son ganin sa. Ya tashi izo gidan Abu Ɗalib. Ice ya kai mai sarauta? Ce eh, ta ce ka turo shi. Ce to ka ce yana zuwa. Shiga ce to ga ta turo ya kuma tafiya sana'a. Ni nake daga wannan ma sana'a ka daina wannan kuɗi sai ishe ka, kar ka je ka wahala. Wannan kuɗin me kake nema? Za ka sai fili, za a gina shi, za ka yi aure, za ka samu jari, to me za ka nema kuma? An tun da ta ce a je sai dai a jarraba. Ce to ka je. Annabi amman sai ya taka masa, ya rako shi fito. Yana zuwa sai ta hango shi daga hasumiya. Ta ce to in yi zo duk ku miƙe sai. A lokacin mutum biyu ake miƙewa, daga sarki sai hamshakin mai kuɗi. Shi annabi ba sarki ba ne, ba mai kuɗi ba ne. Kuma ga cikin wajen kujerarta ta kai haka, ta ce a kai annabi zai zauna. Ga walimar da take gaban annabi ta fito, kowa komai akwai a cikinta.
Ya zo ya shigo, suka miƙe tsaye, shi ma yana tsaye. Mai sarti ce sai fa ka zauna za a zauna. Ya ce to dan ni kuka miƙe? Aka ce dan me za ku miƙe dan ni? Ni ba mai kuɗi ba, ni ba sarki ba, kowa ya je zaman sa. An gane ai ƙarshen mu'amala annabi i zauna, kowa ya zauna. Khadija kamar ta ga irin wannan sai ta leko, sai ta ga ɗau wani irin haske ya cikin ta ce kai mai sarki ce yaka, ta ce yaka dan shirme an ce ku yi rumfa kada ku bar rana ta shigo, me wancan ku samu wani abu ku to ce wallahi kyallin hasken idan annabi Muhammad. Ai ba abun nan ba ne. Kin taba ganin rana da daddare? Ta ce a'a, idan sai ce idan sai ne cika wajen. Can ka dai da ƙawayenta ta ɗebo su manya su Ruƙayya su atukokin nan masu kuɗin maka suka tako mata, tana zuwa ta shigo ga annabi a zaune. Me ko ya zauna kan kujera sai ya zauna ƙasan kujera. Ta ce kujerar ka ce ka zauna, sai ce a ai ke shugaba ta ce, bai kamata kina shugaba ta hau kujerar ki ba. Sai ta ce to ai yanzu kuma kai ne shugabana, ni kuma ina ƙasan ka. Tai tai ce ai shi ba zai zauna kan kujerar shugabansa ba. Ta ce to wannan walima na yi ne dan darajar cinikin da kai. Kowa ya ce aka yi ta cin walima ga ta annabi. Sai ya ga wani a can ƙasa wani bawanta ɗan abincin gabansa ɗan kaɗan ne, sai annabi irin guguwan nan mai kyan ya ce ku ɗan ban hanya nan, ya tsallaka ya je kai wannan bawan ya ajiye, ya ɗauko ƙasƙantacce na bawan ya zo ya zauna ina ci, ce kai ma ya farin ciki inda kowa ke yin farin ciki. Wannan shine tsarin siffa annabi dama shi. Ai da ka karanci annabi dama to komai zai tafi ma daidai, amma ba karance shi ba to sai kowa ma ka rinka ganin sa wulaƙanci. Amma shi annabi baya wulaƙanta mutum ko da ƙwazar. A gama cin walima, Khadija ta ce to na gode, na gode, kowa ya fita. To aka yi ta fita, ya zo zai fita sai ta ce a ina son ganin ka kai. Ya ce ni ko? Ta ce eh. Sai koma ya tsaya, kowa sai da ya fita daga ita sai shi sai mai sarrafa. Ta ce mai sarrafa tsaya bakin ƙofar can, su ma ƙawaye na su Ruƙayya su Atika ka ce su tafi, na gode, kowa ya tafi. Sai ta ce mata to shawara zan baka. Ice to. Ta ce kana da aure ne? Ice a dama dai Amina ya ce zan yi shi ne, sai shi sa ma aka sa kika ban sana'a dan in je ne auren, kuma yanzu an samu jari, an samu abin da zai auren da sauransu. Ta ce to mace na sama maka, tana son mai amana, kai mai amana ne. Tana son mai gaskiya, kai mai gaskiya ne. Tana son mai cika alƙawari, kai mai cika alƙawari ne. Sai ce gaskiya ne, amma tana da illa guda uku. Sai ce illa eh, kamar da me da me? Ta ce na farko ta auri maza guda biyu, akwai Atiku ibn Aizu, akwai Umar Kandi, mazajenta ne. Kuma tana da 'ya'ya guda uku, Hindu, Halata da Hinda. Wa'annan agololinta ne suna nan tare da ita. Sai ce maza in za ta taho haka mazan su kalli can ta kalli nan, ai ba wani abu ne. Sai ta ce wannan ba za ma su taɓa haɗuwa da ita ba, ba za ma su haɗu ba har ta gama rayuwarta ba za ta kuma ganin su ba. Ya ce to ba matsala ba ce. Ce ai kuma rahama ne, ɗauro ubangijin Ka'aba ya azurta da ita. Na uku ba ta ce za ta girme ka, za ka shekara nawa? Ce ai zan shekara 20. Ta ce wai za ta yi 40, kaga ta baka 15. Ta ce a ai zan ce ta yi ta yi, ta bari ta bari, girma ba komai. Ta ce ba za ma ka ce ta yi ba, ta yi. Gaji bakar ai auren ma ta yi ta. Eh, Allah ka za mu dace. To kaji sai ce to wannan ba matsala. Ta ce kuma sannan za ka ji nauyinta. Sai ce a ba wani abu, kawai ki gaya min ita in je in gaya Amina, na san gidanmu za su taru, sun da sai sun yadda za a yi, za su binciki wannan yarinya a je asalin gidansu, ya sunanta, ya sunan babanta, ya wace unguwa ce. Sai ta ce ana ce mata Khadija, babanta kuwa Ilatu. Sai ce ta ina? Sai ta ce wacce kuke tsaye a nan. Sai annabi ya haka, ya haka, ita kadai. Sai ta ce masa da na kalle kalle ni ce nake son ka kuma raina ya yi dan aure ka.
Ya Muhammad. Ya Nana.
Sai ce to ai ke jagora ta ce. Ta ce ai yanzu kai ne shugabana, kuma in baka aure mu da zan samu matsala.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk maka kaf ba biloniya kamar ta. Sai ce to kina gani? Ta ce ai ni nace ina son, ba fa kai kace kana so na ba, ni na kira ka nace ina son ka, kuma ni yanzu ba wannan wanda zai mun zabi, kawai yarda ka nake so. Sai ya ce rabitu anti, Na yadda da ke.
Mun gode manzon Allah.
Ta ce na ji daɗi, ta durƙusa sai ta tsaya a kan ƙafar Annabi haka. Sai ta ce to a gidanku Hamza yana sona, Hamza ammanka ne, Abu Lahabin yana sona, Abbas yana sona, waɗannan duk sun yi alaƙa ma da babana dan ya ba su dama bai ba su ba. Abu Sufyan sarkin Makka yana sona, duk wasu raƙumai da za ga an kawo shi ya kawo baba. Hirƙan sarkin Rum yana sona, Aba Jahal da Utubatu suna sona, ɗaya ya zo ma sai ya tadda ɗaya. To aboki da aboki ga munafukai. Ka gane a to baka tona ɗan uwanka ba. Sai da ya zo ya leko kai ma ka leko, to kaga ta ɓaci. Ta ce duk na ce haramun ne auro namiji a rayuwata. Amma da na ganka sai na buɗe auren. Ne yadda ni na yi, ka je ka ce ni nake son ka. To, Annabi ya tashi zo, Abu Ɗalib ce ba ku tafiya ba, ce ai ba tafiya ba ne, sata ce tana suna ce a Khadija.
La ilaha illallah.
Ce to wallahi baka taɓa ƙarya ba.
Gaskiya ne.
Ko ta wasa ba taɓa samun ka da ita ba. Magana ka faɗa gaskiya ne. Sai ya kama hannun Annabi kai shi Ka'aba ya ce zauna a nan. Kai ina Hamza? Ce gani, ce zo. Je ka ka tattaro yayyan mahaifin wannan, yayyan Abdullahi. Ije ituro su tara, su Hujulu, su Maqamu, su Dararu, su Mugiratu, duk itattaro su. Suka zo suka zauna. Hamza ya ce to ka tara miya akai? Sai ya ce a gaya musu. Sai ya ce Khadija ta ce tana so na. Kuma waɗannan su ukun zaurorinta ne, iyayensa ne. Sai Abu Lahabin ya ce to kai ka ce kana son ta ko ita ce tana son ka? Da yake babban banza ne. To Abu Lahabin ne na cikin tabai da Allah ya tsine masa annabi. Sai ya ce eh ta ce tana so na. To da ta ce ma kai ma ka ce kana son ta? Sai ya ce eh na yadda. Ta girme ka. Sai ya ce ai ta gaya. Ka gane ai. Sai ya ce kuma baka da kuɗi. Sai Abu Talib ce a'a kai ma tambaya ka tsaya iyana. Ta girme shi ya ce sun yi maganar. Kai kake son ta? A ita ke so na, kuma ka san baya ƙarya.
Gaskiya ne.
Tun nan ciki ba za mu iya ƙarya ji Abu Talib, amma ban da shi kuma ɗan mu ne. Dole magana dole mu yarda da ita, ba taɓa kama shi da laifin ƙarya ba. Sai Hamza ya ce kana ji ko? Ya ce eh ni ba zawara ta ce, amma tun da na ban ma ai yayi uba ko shi za ake tafiya da sayyidina Hamza ai. Ka gane? Sai Abbas sai ya ce to ni ma bazawara ta ce, amma tun da haka ne kawai ta ce kai dai ta ce tana son ka ko? Ce eh, kuma ka yadda kai ma? Ya ce shikenan kawai ni ma na janye ma janye. Sai Abu Lahab ce to kai tun da mu iyayenka ne bi sun janye, kai ka janye wani ma wai janye masa. Ai sa in fa ka ji Allah ya tsine mutum, to dama tun farko shi wannan mutumin yana ganin cinta abun wannan. Ai raina annabi, ai ke sa ba su shirya da Allah ba. Ai kaga duk waɗannan iyayen Allah a Qur'ani ma a zamanin Annabi Muhammad duk wani kafiri Allah bai kama sunansa ba sai shi. Ka ku ai da matsala a ce ɗan gidanku ne kai kaɗai Allah ya tsine wa albarka a cikin mutane. Duk waɗannan kafiran ma Allah bai magana su ba, kai ye magana da kai saboda bai kai. Sai fa zo ce da sa Abaja ku zo mu je gidan na gado, shi da bai gada ba ma. Sai in annabi yana ciki sai ya ga mutane kawai, sai ce an me haka? Sai ce baka da gado fa, baka da gado, baka san kana wata biyu a cikin mahaifinka ya rasu ya bar baba, haka yake masa. To kaga wannan yake annabi wannan kai da zaka sai ma ɗanka kuma shi zaka yaƙa. To tun daga nan suka fara takun saƙa da gidan ma gaba ɗaya, kuma ƙarshe Allah ya zo ya tsine masa albarka. Kuma tun daga nan duniya ya ce saya salanaran wa imra'atuhu fi jidiha, haka Allah ya ce. Wannan Allah ya ce wutan ma sai da aka sufata yadda za a kama ka a saka ka, ta ku ai ta ɓaci. To wannan ta sa shi Abu Lahabin sai ce to in abun kunya ne a maka ai ka je in je mu duk za a yi waƙe. Ka san a lokacin kowa da kai ne suke son yarinya ɗaya, sai a zo suka dandali sai a samu waƙa. To sai ce da annabi tun da haka ne bi sun janye ma kai kaki ka janye, to ka je in je a yi mana waƙen tare. Ka san ko wannan ai babban banza ne. To shine sai ya tashi shi Abu Lahab sai ya tafi gurin Huwailid. Ije sai aka tarar baya Abbas da Hamza da Abu Talib suka ce abin da za mu ku zo mu je gun Huwailatu, ba mu sani ba ko ba mu bai san dalilin auren nan ba, tunda manyan mutanen nan sun kai can kwana Khadija wajensa ba mu san bayana. Suka ɗau doki suka samu a ƙofar gida, Yana ganin su ya ce marhaban bikum, sannun ku da zuwa ƴan manyan gida. Ya tashi ba su tabarma suka zauna. Me yake tafa da ku? Suka ce ɗanmu ne ya ga ƴar yake so. Sai huwa ya ce wacce? Dama ƴaƴan nasa guda uku ne mata. Ya aka ce Khadija. Wa yake son ta a cikin? Aka ce a dan wajen Abdullahi ne. Sai ce marayan nan ko? Ce eh, ba zai aure ta ba. Maraya me za ta ci da shi? Wallahi kai ci. Ku tashi. Ya kama tabarmas ya zazzage su, ya watsa musu ƙasa. Ya ce ku dan ya faɗa sai ku to ku tarar da wannan maganar, ba shi da komai, ku fa asali ne, ku ba ku da kuɗi. Haka ya ce da gidan Hashimawa. Da an magana ka ta ku zanzauna ku shikenan fa asalin ku, amma kuɗi babu. To wanda fi ka asali ma ba ya fi ka ba. A to duk asali nasu ne, ka ku ayyaya. To ƙarshen mu'amala sai Hamza sai ya ce yanzu kai Huwailadu da muka zo muna nema a gunka, ai da baka ba mu ba sai kai mana magana mai kyau da mu ji daɗi, amma ka wulaƙanta mu yanda ka zazzaga mana ƙasan nan, wa rabbul ka'aba, yau in za a kwana a gidan naka za ga abin da zan yi. Zan ɗauko doki na, wannan gidan na ƙasa naka, in na to a guje sai na binne ka a cikinsa, kuma ba magariba ta yi, ku tashi mu tafi. Suka tafi, yamma ta yi, sai magana Hamza take bujuro masa. Hamza fa ya ce zai kashe ni a gidan nan. Sai ya ɗau doki sai gidan Warkatu. Ina zuwa Warkatu, eh, ce me ka da yamma haka? Na gidan Hashima ne suka zo suna son wai Khadija. Sai ya ce to ta gaya musu, ta gaya ma, ta gaya ma, ce ai take son sa. Ni ta zo nan ta gaya, na ce ta gaya masa, to ta gaya masa kenan. To kai ina ruwanka, kai mai kuɗi, ita mai kuɗi, kuma ta ce in bata aure ba sai ta mutu. Sai ya ce ai ko sai dai ta mutu. Ka san iyaye wani sai an ya daidaita kawai sai wani tsallako ya ce ba za a yi abun ba. Duk idama hankalin mai san da mai san. Sai Warkati ce to kai mai illarsa? Sai ce talauci illarsa kenan. Na san yana da kirki, ai na san shi, amma bai da kuɗi. Sai ce to kai ba kana da kuɗi ba, ita da kuɗi? Ce eh. Kuma sai mu ɗauka mu bashi kuɗi. Ce ai arzikin kenan. Ce ai ba zai ba, kawai ba za a yi ba. Yace to yanzu ya aka yi? Wai Hamza ne ya ce wannan kwana a gidana saboda na ɗan baɗa musu ƙasa, sai ya binne ni a cikin gini na. Sai ya ce to yanzu mai ka zo yi? Sai ya ce shi na zo nan kawai in kwana, da safe na koma. Sai ya ce a tsaya ka ji, idan ya je can baka nan, nan zai to. Yace Hamza ya san yadda muke da kai, ni kuma idan bai lalata ma gida bai zo rusa gida ni ya za yi? Ka san Hamza ba zai ji burki ba, ba mai kyau mai yayi yayi ya bari ya bari, sai mutum ne duk duniya shine baban Ali dan Abu Talib, kuma kaga baya. Amma ni shawar da zan baka, ka bashi yarinyar nan. Me illarsa? In ka bashi ita sai kun yi suna a duniya, duk duniya ta san wannan gidan. Yanzu ba gashi ba, in ba ita din aka aura ba za a san shi ba, za a magana sa ba, ba za a magana sa ba. Sai ya ce to Hamza ya ce za a yi rigima da shi. Sai ce a'a, in ka bashi ka zo mu tafi. Wannan magana an gama. Ina kananka Abdullahi? Aka kira shi, ya ce za mu je gidan Hashim. Kai Huwailadu baban Khadija, ka tsaya daga baya, idan mun je aka gyaro ta sai ka shigo. In ba zai hango ni fa za a yi abin da ce a kakka je, ai ka tsaya a baya. Suka tafi, Warkati zai tada su a gindin Ka'aba suna ta nacin maganas. Ina to wai kamar Huwailadu wai ya buɗa mana ƙasa. Sai mu zai ce ku kuke ɓata lokacin ku, bari magariba ta ƙara sama, ai zan je ne. Sai karam sai Huwailadu zai ce kun ji ko yana maimaita ta. Sai aka ce ta zauna a nan. Sai je bayan dutse ya zama sa a nan. Shi Huwailadu da Warqatu bin Nawfal da Abdullahi suka ƙarasa. Abu Ɗalib na ganin sai ya ce ah, Warqatu ne, san da zuwa. Iban su tabarma suka zauna. Yace ya akai? Ai wanda ne same mu, ashe bai kyauta ba abin da ku yi haƙuri, kuma ƴan ma ya ba ku ita. Sai Abu Ɗalib ce kai Hamza, hujulu mu geta dararu, ku zo ku gaisa da shi. Aka gaggaisa haka. To ina yake shi huwa da aka ce a wani abu yake a can yanzu zai ƙara so. Ai aka ce tsoron Hamza yake ji, kaga ai ta ɓaci. Hamza ya ce to ai shi ne duk wannan zuwan naku ba shi ba ne, shi kadai za mu gani a nan mu tabbatar magana ta yi. Aka ce Abdullahi kira shi, dan wani abu yake a can. Ya ce zo, sai ce ya Hamza. Sai ce ai ya haƙura, kai ma ya tambaya, ya ce magana ka duk ta fi tamu. Ba dai alama fushi ce, ba wani fushi, ya yi murmushi ma. Allah, to ai ya san Hamza ne.
Kawai shine ya to yana zuwa sai Abu Talib ce, kai Hamza, ga huwa ku gaisa. Yazo aka yi hannu da hannu a gaisa. Ya ce to yanzu ya za a kenan? Ya ce eh, na ba ku yarinya, kuma abin da aka dan watsa muku ɗin nan ai haƙuri da shi. Ai sa shi aure ba a so a ɓata, ko ba za ka bayar ba ka ba abin a natse. An gane? Sai aka ce to yanzu ya za a yi? Sai aka ce a sa rana, aka ce watan Rajab a ciki za a ɗaura auren. Sai aka ce to watan Rajab, aka ce eh. Sai shi Abu Ɗalib sai ce to a ina za a ɗaura auren? Sai Huwal ce a ga Ka'aba, mu zo Ka'aba kowa ya tare a nan a ɗaura aure. Sai Abu Ɗalib ce a'a, ga gidanka, ai gidanka ya kamata. Ya ce to ai ni na ce a zo Ka'abas. To shi kenan, nawa ga wata? Aka ce 17. Sai aka sanar. Ya ce amma da Allah kar a ce ni na bashi ita, sai an zo ranar ɗaurin auren sai a ji mijinta. Sai aka ce abu zai watsu. Aka ce ai ba mai watsa shi, mai watsa shi Abu Lahabin, shi ko ba so kowa ya ji. Ka gane ai? Saboda haka duk gaba ɗaya aka zo, sai da rana ta to Khadija sai da ta sa irin rumfunan nan 82, 82, aka ƙawata wajen, kyandira manya-manya duma-duma aka kukkunna su. Ta siyo dabino, kayan raƙumai, ta zo ta siyo shanu da ƙananan dabbobi. Ta ce ina so a yi walimar da ba a taɓa irin ta ba a Maka. Wallahi kaga abin da ta yi Khadija sai kai mamaki. Ba shi ne ba na taɓa gaya muku wani mutum cewa wai Khadija ba ta sallah, mahaukaci. To ai hauka ne ai, an ba da hauka, ai hidimar da ta yi wa Annabi Muhammad. Shi ma sa ya ce har abada Allah ba za ka bambace kamar Khadija ba. Kuma duk gasa Aisha ɗin. Aisha ta ce ai bazawara ce, ce bazawaras. Allah bai ban irin ta ba, kuma na san ba zai taɓa ban irin ta ba. Saboda biyayya da ladabi da sanin ya kamata duk Khadija ta tattara ta yi. Ranar ta zo aka cika aka taru ko ta ina. Hirkal tun daga Rum turo da yara aka zo aka ɗaura wasu irin rumfuna, ga mayaƙan sana a ciki. Abu Sufyanu shi ma haka, sa Abadal, kowa gidan Hashim ba su da rumfar da za a ɗaura. Khadija sai ta ɗauko ta rumfa, duk taron ba rumfa irin ta. Ta ce mai sarki kakkace ni na baka, ka je ta baya ka samu Abu Ɗalib su zo su rumfa su ɗaura ta a wajen. Ana ɗaura ta zama abokan saboda an mata cin baki da dinariya. Sai kyalli kawai bakin rumfa yake. Aka cika, aka cika. Khadija ta ce mai sarki je ka gani gidan Hashim wace irin shiga suka yi. Aka ɗauko tutan nizari, aka ɗauko rawanin Annabi Haruna, aka ɗauko takalmi na Annabi Musa ɗan Imrana, aka ɗaura. Waye ɗaura? Abu Ɗalib, baban Sayyidi Ali. Su ne alfaharin Maka. In kai wannan to duk duniya an sallama maka. Ya zo ya zauna ga 'ya'yansa ga sauran mutane, kowa da kowa ya zo. Ta ce je ka ga shi Arusi Shabuɗa, shi angon Annabi Muhammad, wani irin kaya sa. Mai sarti izo ya leƙa sai ga Annabi mayafin nan nasa wanda yake da faci, ango shi ya ɗaura. Khadija dai zai gaya sai ce a'a yaka, sai ta ɗauko wani akwatu sai ta bacci kai Annabi ya sa. Ta zo ta izo ya samu Annabi ce ta ce ka sa wa'annan. Annabi ya karɓa ya sa kayan, da isa kayan sai ya ɗauki mir'ata madubi ya kalle shi ya ce tabarakallahu ahsanul khaliqin. Sarki ya tabbata ga Allah, Allah ka kera ni, ni na san na ke kaji. Sai ya cire kayan sai ya sa wa'ancan nasa. Me sarki ce ya haka? Sai ce ai ba na so ai ta kallo na, in na sa wancan kowa sai ya kalle ni a wajen. An taru shi kaɗai ne baya nan. Abu Ɗalib tura ya ce a kira shi, aka zo aka samu kujera a fuskar rumfas. Annabi izo izauna, amma kayansa dai wannan mayafin dai shi ne. To ai shi ka san Annabi ba kaya ne suke mai kyau ba, shi yake kayan kyau. Shi sa duk ƙasƙancin abu in ya sa shi, in dai ya je jikinsa ya zama mai kyau. Izo ya zauna haka, wa'incan sarakunan da manyan mutane kallon su ake, sai ga yaran Khadija sun fi su 200 da kusa. An yi walima, an yanka sa, safan aka yanka shi, kwankwatsa shi za a yi da ƙashinsa a ɗora shi akan irin abun nan na yan balangu. Ya gama gasuwa a sa mai yaji da gishiri. Allah gafarta malam.
Yana zuban mai. Da an zo sai a ɗiba, sai a ajiye bakin rumbunan ku a kusa kawai. Ga cikui nan manya-manya, kana ci haƙorinka ina nutsewa cikin mansa. Ga dabino na lubiya, ga ruwa na ajiye. Ya ku jama'a, Khadija ta ce wannan walima ta yi don ku, kowa ya ci. Allah ta kai kawo, Allah ta kai kawo. Sai Allah ya turo mala'iku 30,000 da turaren ambar daga sama. Zo su fesa turare a gun. Kowa ƙanshi yake a gun, gu ya ɗau ƙanshi. Gu ya shiru, sai ga mai sanarwa, ya ku jama'a, an ce a sanar da ku wanda ya fi kowa ƙanshi a nan shi ne mijin Khadija, kuma kowa ƙanshi ke. Sai wannan Abaja sai ce da Utubatu ɗan Rabi'a, sansana na kaji. Sai ce an dai ƙanshi ne aure, ai ke ne mijinta. Sai ce na san da haka, duk da dai mun na daɗe ban mata ganin ƙarshe ba. Ita Khadija kuma ta ce za ta ware miji a yau. Ka san an ce za ta ware shi a yau. Can ana nan, ana nan, kowa wannan izo ice kaza, kowa sai ce da yaransa, sai ga mai sanarwa, ya ku jama'a, wanda ya fi kowa kyau a nan shine mijin Khadija. Sai kallo koma fuska. Sai Abaja ce da Utubatu ɗan Rabi'a, in ce da Asi ɗan Wa'ila kai, ya ce kalli ni, kalli Hirkal sarkin Rum. Sai ce wancan mummuna ma, kalli fuskar sa, bature ne, wani fatu ma take yi. Kalli Abu Sufyanu, ya ce eh, sarki ne, amma ka bi kuruciya ka ai ka bi kyau. Ya kalli wannan, sai da ya zo kan Annabi Muhammad. Sai ce shi kuma wannan bai gama girma ba, ai bai kai shekara 30 ba, in ji Abu Jahal kenan. Kalle shi, i kalli Annabi, i kalli Abu Jahal, ce wa ya fi kyau? Sai ce eh, ya ce ai shi ba ya sani, ai ya san kyau ga inda kyan yake, ai Allah ya mutu ba. Sai ya ce to gaskiya ni zan gaya ma gaskiya. Yace gaya mun gaskiya. Yace kawai shine in bai fi ka ba, kai ma ba za ka fi shi ba, za ku yi ɗaya da shi. Sai ya ce sha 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 ne kai. Shajjaru ce zo. To wannan bai da hankali. Ka taɓa ganin wanne girman sa ya gama cika da wannan yake yanzu a haɗa su? Kalli dan wajen Abdullahi, kalle ce kalle ni, faɗan gaskiya wafi kyau. Ikalle i kuma kallon ikalle, in yi kalli Annabi, in yi kalli Abaja, sai ganci baki wulik. Kuma ya ce ya gaya ma gaskiya, shi kuma ba zai iya gaya ma gaskiya ba. Sai ya ce shugaba, kai ma dai da irin kyanka, amma shi ko ma fa zai bi ka da kaɗan zai bi ka. Eh, Allah ya ƙara mana ƙauna Annabi. Yasa to kake ganin shi Annabi Muhammad shi wani abu ne da Allah yi masa daban, Allah ya masa daban, aka yi masa. To fa Aba Jahal da ya ji an ce ya Annabi ya fi shi kyau, sai izar takobi. A wannan taron fa yaran suka zare, sai Hamza yana zaune, sai ya diddike duk duk duk, ya zo ya kama hannun Aba Jahal da takobin ya riƙe, ya ce kai kana ji na? Yace eh. Ba ma in gaya ma auren a gidanmu za a yi, amma baka shi ne ba in sanar da kai. Yace idan ka sake wannan auren ka tada fitina, gidanku an daina ɗaurin aure, an daina kai gawa, an daina taron suna. In ba gawa ba suna ba aure, ko ba za ku zauna lafiya ba. Sai ce fitina, zai ce fitina za ka yi manka za ta mu ba mu da suna. Hamza da ya haka sai ga tafalle ne ka ga. To ai Hamza ɗan tauri ne, shi da yake mafarauci wallahi, da aka sai ga takar matsitsiya ga ce ka gaba muna da ita ko iso ka ai duk mutane suna kanan su da abaya suna tattauna, Hamza ya falla wuka. Ai ba fitina zan bace na dai gaya maka ka sani. Kuma Hamza ya koma i zauna. Sai Abu Talib ce ku daina irin wannan. Ce wai mu zai rena hankali, muna in ai Hashim har wannan mutum ya zo daga mana hannu a Maka. Sai ga Abdullahi ya zo, ya ce ya ku jama'a, ba daɗewa ba yanzu a ɗaura auren nan. Sai ga kowai da babanta akan doki da takobi a zare. Ya ku mutanen Makka, baƙi da na gida, ku tashi, aure ba za a yi ba, ni ne ubanta, na fasa bayarwa. Kai sai hankali ya tashi, ya an je an kashe magana da kai. Hamza ya tashi a guda ce zaman ka ba harkar ka bace wannan, harkar ba ta buƙatar zuciya, in ji Abu Talib. Yace a sanni za a bi ta. Mai sarti yana da sai ta bugun Khadija, wallahi babanki ya zo, shi kadai ake jira, ya ce kowa ita shi ba za auren ba, ya hargitsa mata nan. Baban ya ta ce ina zuwa, sai ta shiga ɗaki ta ɗau buhu ta ciko da dinariya, ta ce ka kai wa Abu Talib kai ya ja shi da faɗa, ya lallaba, ya ce tun da aka fara auren nan ba a gan shi ba, tun kuɗa masa.
Kai kuɗi sun daɗe suna ta'adi ba. Allah su gyara su ta'adi. Ya zo ya ba shi kawai, sai ya ɗauki kuɗin Abu Ɗalib ya buɗa ya ga dinariyo ne a cike. Sai ya ce ko ya ce na'am. Ya ce mu da kai ba faɗa, ce kar ka zo gona. Ba kai ɗan Hashima ba ne, kar ka zo gona, in za ka zo zare takobi. Abu Ɗalib sai ya zare takobi haka. Ya ce to ga takobi na zare, amma ba na faɗa ba ne. So nake mai magana da kai. Yana towa yana bin sa har ƙirjin dokinsa, idon ƙirjin dokinsa. Sai ce me za ka gaya mana? Kawai ku talauci ya dame ku. Ce a'a, kai haƙuri. Yakka ce ka ce ba za ka ba mu, mun janye mun haƙura. Tun da aka fara abin nan mun san ba abin da aka yi maka. Wannan dai kawai mun kane ko ai ko ka ai wannan ka karɓa kawai. Ya ɗora ma a gaban dokinsa ya ce ni za ku gaya kuɗi? A'a, ba kuɗi za a gaya ma, tafiya ma za mu ko ai tashi. Karɓi. Zai faɗi sai ya dafe shi ko ina jaka ta faɗi dafe ta. Ya buɗa ya gani itona. To wai a cikin ku waye ke san ka? Ni ban gane shi ba ba. Shi bai gane shi ba. Ga ganewa a gaban ka. Shi bai gane shi ba. Sai aka ce dan wajen Abdullahi ne, sai ce kuma ina da gaskiya. An ga shi da mutunci, ba a haɗa ido da shi. Sai ce ina Abdullahi, ce gani ka tsaya, duk da za a yi a bashi ita a bashi. Abu Talib ce na baka dama kai huɗu ba in ka ɗauki alwari Muhammadiyya. Wanda ya huɗu ba auren Khadija Abu Talib ne ɗan gidansa Annabi Muhammad. Shi ya huɗu ba kuma bai kan yes. Saboda mai wancan ya wakilta shi ba wani huɗu ya ce kai za ka yi huɗu ba ɗaurin auren. Kai kuma Abdullahi ka tsaya ka ba da ita. Kawai shine aka ce to jama'a za a gyara aure, mijin Khadija shine ɗan wajen Abdullahi jikan Hashima. Haba, hankali tashi. Hirkali ce Musa ai wulakanci tun daga Rum yake, sarkin Rum ne. Musa ai wulakanci dan an ga mu Yahudawa ne, kaji ba ko ai kashi to ba shi ka kansa ba. Sai Abu Sufyan ya ce ina huwa ladhi yake, aka ce ya tafi. Ce to mu zai haka a nan muna sarakunan wannan garin ya sa mu zo wajen tun a gida bai gaya mana ba sai da muka zo, mu zai kunyata ya ci mana fuska. Sai Hamza ya ce kaga ina Abu Talib ce, ya ce ku yi abin da za ku yi mu tafiya, mu ba ruwanmu da wani a maka, duk wani girman ka da wani abu in ba za ka yi mana ba za ka gina mu ma ba za mu gidanka ba. Sai Abu Sufyan ya ce kai Hamza, ya ce na Sufyanu. Sai ce ni ka ga ya tsirara suna, ce ba sunanka ba ne dan na ba ga kai ba Hamza kace ba, ya ce dan na ga ma tsirar sunanka wani abu ne. Sai Abu Talib ce kana da zuciya, ka rinka haƙuri, ba ma so a hargitsa ɗaurin auren. Ka san aure idan aka zo in ba a lallaba ba tashin hankali za a tunda da iyaye ake abu. Shi Abdullahi guduwa zai, in ya gudu ba ɗaurin auren har ya kewaya zai tafi. Abu Talib ce Abdullahi zo mana, ya ce in gudu ba ka ɗaura aure. Ya gudu ba, wallahi in ka ji huɗu ba kai ka san gidansu manzon Allah wallahi masu imani ne. Ka je gobe ka ɗau littafi ka ji inda yake kaɗai ta Allah, yake faɗa girman Allah da buwayar Allah da isar Allah a huɗu ba ɗaurin auren Annabi Muhammad. Kuma sannan ba aiko manzon Allah ba aka yi wannan, ya faɗa ya faɗa ya faɗa, mutane suka ji daɗi, aka yi ta kewaya da dawakai cikin Makka, ana ta kewayawa, ana tsalle, ana wannan al'adar tasu. Allah ya ɗaura Ubangijin Ka'aba ya ɗaura aure da ɗan wajen Abdullahi da ƴar gidan Huwailatu, wacce ake ganin duk Makka ba mai iya auren ta, gashi ya aure ta. Kuma sannan su suke ma alfahari. Sai aka zo Khadija sai ta gida dan ƙarere, sai ta ce wancan gidan za mu zauna ko wancan? Abu Ɗalib ce a'a, a gida zai zauna, ba wani gidan mace da za shi. In ji Abu Ɗalib. Ta ce a'a, ai mun zama ɗaya da shi. Ce a'a, nan gidan gidan kakansa ne, gidan Hashim ne, a nan zai zauna, ga ɗakuna na an masa. Ka san a lokacin Abu Lahabin da yanzu yana ce da manzo Allah baka da gado, baka da kaza. Sai Abu Ɗalib ce to ni gado na, ka san ina da gado, kuma ka san ni da mahaifinsa uwa ɗaya uba ɗaya, ce to na bashi nawa. Sai ce shi kuma da ya zauna makocin Annabi Abu Lahabin fara ya je kwarin maka ya zauna. Sai ce to sai mun da gidan naka. Sai haɗe Annabi. Shi Abu Ɗalib sai haɗe manzon Allah gidan, ce to tunda haka ni na siya na haɗe maka. Annabi sai ga Abu Lahabin ya koma can ƙasan kwari shi kadai. Sai ya ce Amina, ya ce eh, a dawo da shi, kada a rinƙa mana magana a ce an kore shi ya koma can waje ɗaya, kuma ana ganin nan gidan babansa ne. Sai ce ba sai waye ba.
Kai wani iri ne kai, in ji Abu Ɗalib, ce mutumin da baya ƙaunarka, baya san ka, ya nema gori, an sai abu an baka ce, yace ba komai, a da shi wata ran sai labari. Yanzu ba ga labarin ana yi ba. To kullum ba a san ɓata a cikin gida, ba a san ɓatawa. In ka ce za ka yi irin wannan, wani gida ne ba a faɗa? Duk babban gida sai ka samu wani ya ɗan fanɗare a gidan, yana abin da yake so, ko a daka ta tasa kowa ya kama gabansa, zumuncin ya lalace, ko kuma a lallaɓa shi a taɓa haka. Aka zo wallahi sai da aka sa doki 25,000, 25,000 wanda zai raka Annabi Muhammad cikin gida. Makka ta cika ko ta ina ɗan adam. Aka je dutsen Abaka Baisin, dama daga dutsen Abaka Baisin kana hango gidansa Annabi Muhammad. Saboda shi Abu Lahabin, Abu Talib suna ganin da wasa ne, ce a ai ba inda Annabi za shi. Yace nan gidan mahaifinsa ne, kakansa ne, a nan zai zauna. Aka gyara wannan gun, ya zauna a nan. Daga baya ne Khadija ta roƙi Annabi, ta ce masa, ta ce na baka, kai na baiwa shi ba a zaman ni Khadija na ba ne. Ya ce to ai ammi ya ce a'a, ka san shi akwai biyayya. Ce amina ya ce a dai bashi, tunda ya ce a bashi a bashi. Sai da aka daɗe aka daɗe ta samo kan Abu Ɗalibi. Abu Ɗalibi ce abin da ya sa da yawa wasu kan bai mutum gida ya zauna, da an samu saɓani sai a tattaro kansa a ce in fita. To ɗauki sandan ka baka ake ba, kuna ba ta za ta baka, ce dama gida na to tafi shikenan. Ita za ta kai ka sake ta, amma ita za ta kore ka daga gidan. To kaji shi ne duk ai ba a san irin wannan. An gane ai. Aka zo aka ɗaura auren Annabi Muhammad da sai da aka yi kubra, kuma abin ya ba da sha'awa. Ya zama duk wanda yake nan gangaren maka, Khadija ta ce abu gida gida, kowane gida a ba su da kuma guda biyu. Wallahi gida bayan gida, kuna cikin talauci sai ga raƙumi sai ta guda biyu, Khadija ta ce a baku wannan. Nan ma aka yi musu, aka yi ta bayarwa, duk gidan da yake maka sai ta ba da raƙumi guda biyu. Yanzu wannan kai ka ga mata hidima? Ai uwan masu hidima ce ita. An gane? To wannan shine ɗaurin auren Annabi Muhammad da sai da Khadija. An gane? Lokaci yayi. To Allah ko kai kai. To ba wanda zama kai da ke tambayar ka kawai, tunda ka katse mana karatu ko ba. Allah ya saka da alheri.
Alhamdulillah, a ɗan uwa tana neman afuwa mun tuba. Mai tambaya yake cewa duk da dai tambayar farko na ɗan ba da shawara a kanta game da fuskar salatin Tunjina ce, ta ce tana buƙatar lokaci mai tsayi. Sannan kuma sai tambaya ta biyu yake cewa malam, wanda ta ce rana hasama. Allah a warware mana, wasu mutane suna cewa bal ta haramta.
Me?
Wasu kuma bal ƙwallo ƙwallo ta haramta, wasu kuma suna cewa ba ta haramta ba.
Eh. Eh.
Shin malam ba abin da yake labarin nan?
Bal ko in an ɗaga taka gata ba haramun bace ita kanta. Ka gane? To dokar dai masu yin ta ko ba su ba ne? To shi mai bal dan ya buga bal, buga bal ba haramun ba ne. Amma abu biyu ne yake ba ta haramci. Na farko, kana bal lokacin sallah yayi, baka babbal ɗin ka je kai sallah, musamman sallar magariba. Za ga an yi sallar magariba, masu bal ɗin suna can suna yi, kuma wannan yin da suke yi lokacin sallar ina tsine musu, Allah ma yana tsine musu albarka. To kaga an ɗauki wannan sai a ce haramun ci ita bal a wannan lokacin. Sannan abu na biyu, la'anallahu nazira wal manzura, Allah ya tsine wa mai tsirara da wanda ya ga tsirara. Annabi ya ce wa auratul rujuli ma bayna surrati ila rukubatai. In aka ga zurfin cibiyarka ko gwiwarka, to tsirara kai a cikin musulunci. Dan annabi ya ce ma ku daina fito da cibiyarku, ƴan luwaɗi shine al'adarsu. To wani ɗan bal ɗin ma wasu da riguna, wasu ba riguna ake, kuma ga gwiwa a kafa. Annabi ya ce wal mar'atu kulluha auratu ma adal wajhi wa kafaini, mace ko dukkan ta ma tsirara ce. Shi yasa ka ce idan mace ta yi sallah ƙaurinta a waje, ba ta yi sallah ba, ta tayi ta sake sallarta, saboda doka da aka sa mata. Kawai dai ba a kula da dokokin ne. An gane? To kaga a nan ita bal wa'annan abun guda biyu su ne illata. Ai bal tsirara, A yi bal a lokacin sallah a ƙi tashi. Abu na uku shine gaba da take sawa bal tana sa musulmi ya kashe musulmi. To yanzu wani abu ma ya shigo, caca. In ana bal caca ake, kuma musulmi da musulmi suke yin cacas. Ai kaga abu ya lalace. Amma dan ita ka je ka buga ta ba haram ba ne. An gane? Da kai da buga da kai ba haram a ciki, amma rukunanta ne da haramci. In za ka kiyaye wa'ancan shikenan, in za ka yi bal ka sa dogon gada an ce hayya ala sala ka sirare ka fita. Shikenan. Ko ba haka ba, ka samu eh. Shikenan ko?
Sai tambaya guda ɗaya.
Na'am.
Wanda yake cewa shin malam, mutum ne yana cikin wazifa sai alwalarsa ta karye. To shin zai ci gaba da wazifa ne ko a'a zai ɗora?
Zai ci gaba da wazifa in ba jauhara a ciki. Ita jauhara bayan ta sai da alwala kuma sai an yi mata zaman sallah ita jauhara. Amma lazimi kana yi alwala ka ta karye, la ilaha illallah, astaghfirullah, salatul fati, ba su ne ɗari ɗari ba? To za ka ci gaba da idan baka da alwala, in dai kana yi sai ta karye ci gaba da yi. Amma in ka zaman wazifa kana yi sai kai rihu. An gane rihu ko? Tusa. A to ba kai ka faɗa ba? An gane? To ba za ka katse wannan abun ba sai in dai jauhara za ka yi ƙwaya 12. Ita jauhara ba a yin ta sai da Allah, ba a yin ta akan hanya. Yanzu ka ga wazifan nan duk sai ka yi kana tafiya kan hanya sai ka yi inda lalura, a mota sai ka yi inda lalura, akan jaki ko doki ko raƙumi sai ka yi. An gane inda lalura. Amma ita jauhara ko da lalura ba za ka yi ta ba sai ka zauna kuma kana da alwala kai irin wannan zama. Sannan ake jauhara ta kamala. Kaji haka dokar take a wajen shi Ahmad Tijjani Abul Abbas. Yawwa shikenan ko?
Alhamdulillah. To sai wanda yake bani haka kuma ɗan uwa can ba shawara wanda ke da
Shikenan?
To. Ita ma yau.